بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan dandali namu na Ilimi Fitilar Rayuwa Academy, wanda ne Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa akan darussa daban-daban. Dan uwa kuma wanda ya karfafe mu aka fara wannan karatu shine Muhammad Sani Bello. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan shine darasin mu na physics karo na 13, kuma a wannan karon za mu fara karatu ne akan moment. To, inda za a tambaye menene moment, sai suka ce the moment is a kind of turning force experienced when opening or closing a door, tightening or loosening a nut with spanner and similar cases. Ma'ana, shi moment wani force ne, ƙarfi ne wanda ke sa abu ya dinga kewayawa, shine turning ɗin. Misali, idan da za ka kalli ƙofa, lokacin da ka zo za ka ƙofa tana makale akan hinges ɗinta. To, idan kana so ka kulle ta ko kana so ka buɗe ta, ba za ka je ka taɓa wurin da hinges suke ba, a ɗaya ƙarshen za ka danna, sai kofan ta juya ta buɗe maka ko kuma ta kulle, dependent inda ka jawo ta. Haka kuma da za ka samu spanner wanda ake ɗaura noti na mota ko na mashin, za ka ga a daidai kan inda ka sa a jikin noti ɗin nan, duk lokacin da ka danna spanner, zagayawa notin yake, zagayawa yake, ko kana ɗaure shi ko kuma kana kwance shi. So sai muka ce to, duk lokacin da kake irin wannan, so kana da abin da ake kira moment. Kuma shi moment ɗin nan ya ƙunshi abu guda biyu. Na farko akwai force ɗin da kai applying, shi ƙarfin. Na biyu kuma akwai perpendicular distance from the point where the turning is taking place. Yanzu mu ɗauka cewa wannan wajen noti ne ko kuma hinges ne na ƙofa a makale. Wannan kuma in mun ɗauke shi noti, sai mu ce to, wannan spanner kenan, ko kuma wannan faɗin ƙofar kenan. Idan muka tashi za mu kulle wannan ƙofar ko mu buɗe, ba nan za mu danna ba, a wannan ƙarshen muke zuwa mu danna. So kun ga ashe ga wannan distance ɗin daga inda yake juyawan zuwa inda aka yi applying force ɗin, shi ake kira perpendicular distance d. Wannan kuma shine distance ɗin F, I mean force ɗin F. Idan da zan danna wannan, abin da zai faru shine wannan abin zai ta zagayawa haka, idan a ce spanner ce. Idan kuma ƙofa ce, in na danna shaka sai je kulle, in kuma na ƙara dannuwa da ya buɗe. So irin wannan shi ake kira moment. Kuma kamar yadda magani, akwai force ɗin da kai applying, akwai kuma perpendicular distance. In aka ce perpendicular distance, ana nufin right angle ne tsakanin su, 90 degrees. To therefore, tunda mun ce moment abu guda biyu ne a ciki, so ga formulan shi: moment is equal to force times perpendicular distance. Mutuna mun ce work is equal to force times distance moved by the force, amma yanzu wannan mun ce moment is equal to force times perpendicular distance. Wancan mun ce distance ne kawai, amma wannan kuma perpendicular distance. To wannan shine bambancin da ke tsakaninsu. So idan aka ce mai defining na moment, sai mu ce moment of a force about a point is the product of the force and the perpendicular distance from the point. Ma'ana, moment is equal to force inda kai applying times perpendicular distance. Kuma daga nan na nuna menene perpendicular distance. To, abu na gaba sai kuma principle of moment. Wannan principle yana nufin law, wata doka da ke governing ya moment yake aiki. Suka ce the principle of moment is applied to a body that is in equilibrium under the action of number of forces acting on the body. Idan kana so ka applying principle of moment, dole sai ka samu body wanda yake in equilibrium. Me ake nufi equilibrium? Ya yi balance, bai karkata nan gefen ba, bai karkata can gefen ba, yana tsaye a tsakiya cak. Kuma a jikin shi body din an sa mai number of forces. Misali, in muna so mu fahimci wannan, ga diagram ɗin nan. Wannan mu ɗauka cewa meter rule ce wanda ake yin ta katakon nan, 100 cm. Sai muka zo tsakiyanta, sai muka sa wannan support din. Wannan support din shi ake kira pivot. A nan wajen sai na sa mass M1, M2, M3. Nan kuma na sa M4, M5, M6. Wa'annan in ku kalla za su danna ta ƙasa.
In suka danna ta ƙasa, suna creating abin da ake kira anti-clockwise moment kenan. Su kuma wa'annan nan gefen za su danno ta ƙasa. In suka danno, su kuma suna creating clockwise moment like this. So therefore, principle ɗin ya ce when a body is in equilibrium, the sum of clockwise moments about any point is equal to the sum of anti-clockwise moment. Kamar yadda na ce, wayannan guda uku suna creating anti-clockwise, wayannan kuma suna creating clockwise. In dai wannan meter din ta yi balance, ma'ana tana equilibrium, so sum of clockwise moment is equal to sum of anti-clockwise moment. So ga inda za mu yi wannan abin din. Menene muka ce moment is? Force times distance. Amma ko kalla, za mu iya amfani da masses a maimakon force din. Dalili shine kun san force shine weight, weight kuma is mene? Mg. To wa'annan gefen suna da g din su, wannan ma suna da g. In aka yi canceling out, then you can use mass. To sai mu ce menene moment din wannan? Shine m1 times distance din shi zuwa wannan pivot din, shine d1, plus wannan kuma m2, distance din shi zuwa the same pivot, d2, wannan kuma m3, distance din shi zuwa the same pivot, d3. So wannan shine sum of my anti-clockwise moment. Sai kuma da wannan ce su kuma ina da m4, distance zuwa nan ita ce d4, m5, distance zuwa nan shine d5, m6, distance zuwa nan shine d6. Akalla ko da yaushe dai distance din zuwa wannan pivot din muke. So da yabo kun ga wayannan ukun suna creating anti-clockwise moment, wayannan suna creating clockwise moment, and they are equal in dai body din is in mene? Equilibrium. Sannan mu sani, duk da na ba da example nan guda uku, nan ma uku, idan fada a ce za a sa nan ƙwaya ɗaya, nan a sa guda 10, in dai har yayi balance, iri ɗaya ne principle ɗin, ba dole sai mai uku uku ko mai biyu, a kowane irin namba ne. To za mu iya amfani da shi principle of moment ɗin nan mu samo mass of object. A baka wani ba ce ka samo mass ɗin shi, kai kuma baka da scale da zaka ɗora, kana iya amfani da principle of moment. So kamar yadda za mu gani a wannan diagram ɗin nan, this is my pivot. Ga unknown mass inda ake so a samu value din shi, m, distance din shi zuwa pivot kuma shine d. Wannan kuma is a known mass, ma'ana standard mass na san shi. Akwai standard mass dama, duk mutumin da ke zuwa sai kusa misali, in suka ce su baka awa ɗaya ko biyu ko uku, sai su ɗauki wani ƙarfe su sa a gefe ɗaya na skeli, su zuba kusa ɗayan, da ya taso sai su ce to ya cika kenan, sai a baka. So mu ɗauka cewa wannan is our known mass wanda muka sani, sannan kuma distance ɗin shi zuwa nan shine d1. To according to principle of moment, clockwise moment is equal to anti-clockwise moment. Ma'ana wannan m ɗin times d is equal to m1 times d1. Sai mu ce divide both side by d, ya zama m is equal to m1 d1 all over d. To kun ga wannan m1 na ce muku is a standard mass, an san shi. So shi ma d1 za a iya sanin shi, saboda na ce muku wannan is a meter rule, tsawonta dama from 0 cm to 100 cm ne. Mu ɗauka cewa mun sa pivot ɗin nan a 50 cm, tsakiyar ta kenan. Sai wannan shi kuma muka sa shi a 75. Kowa ya san cewa distance daga nan zuwa nan shine 75 minus 50 zai baka 25. Da ya ashe ka san mene d1. Mu ɗauka wannan shi kuma a 20 yake. Mun san distance daga nan zuwa nan zai zama 50 minus 20, 30. Ashe shi ma wannan an san shi. So therefore a nan kowanne an sani banda ita m, unknown mass da muke so mu samu. So da kayi sai ka samu wannan equation din, ka samu value of m ɗinka da ba a sani ba. Sai kuma abu na gaba under moment shine couple of forces. Menene couple of forces? Inda za ka fassara kalmar da gundarin Turanci, za ka ce couple ana nufin ma'aurata, mata da miji. So amma bari mu ji a moment me ake nufi. Aka ce a couple is formed by forces which are equal in magnitude, parallel to one another, but opposite in direction. Ma'ana idan kana so ka samu couple a cikin moment, dole ka samu forces guda biyu wanda magnitude ɗinsu, yawansu iri ɗaya ne, sannan kuma they are parallel to one another, ma'ana babu wani angle tsakanin su. In suka ci gaba da tafiya za su je infinity, ba su taɓa haɗuwa ba. But ana so su zama opposite in direction, idan ɗaya yana pointing downward, ɗaya pointing upward. So kun kalla, shi ma wannan ɗin ai yanzu ya cancanci a kira shi mene? Couple ɗin kenan, saboda two forces ɗin are equal in magnitude, parallel to one another. The only difference shine mene? They are opposite in Direction. Kaga kowanne na tabbatar da cewa abinda Bature ke cewa mace ta auri mace ko namiji auri mace, namiji auri namiji, ya saba ma dokar da Allah ya halicci dan adam da duka rayuwa ma. Saboda ku kalla, an ce mana su forces din they must be opposite in direction. So mun ji menene couple: two forces which are equal in magnitude, parallel to one another, but opposite in direction. So abu na gaba shine, what are the conditions of equilibrium of a body under the action of several forces? A ce ga body kana da shi, forces suna acting akan shi, wani conditions ne sai an cika su kafin mu ce body ɗin nan is in equilibrium? To akwai condition guda biyu. Condition na farko shine sum of clockwise moment about any point must be equal to sum of anti-clockwise moment about the same point. Kun ga wannan ai kamar mun maimaita abin da muka gani na principle of moment. Sai condition na biyu, sum of upward forces must be equal to sum of downward forces. Nan wajen an yi kuskure, ya kamata ya zama downward forces ne ba anti-clockwise ba. Downward forces. Sum of upward forces must be equal to sum of downward forces. Wannan ma forces ne ba moment ba, sorry. Ma'ana forces ɗin da suke danna abin nan ƙasa dole su zama equal, daidai da waɗanda suke danna shi sama. To sai kuma center of gravity. Wai menene center of gravity? Kafin mu faɗi mai center of gravity, mu ɗauki wannan, mu ɗauka wannan dutse ne. Mun san dutsen nan, inda a ce za mu samu wata guduma mai ta dukan shi, zai tara gargajewa, yana ba mu 'yan ƙanana ƙanana, har da dusa da gari ma na dutsen. To sai mu ce ashe body wannan dutsen an yi shi ne da waɗansu ƙanana ƙananan duwatsu wanda kowanne yana da mass m, small m ɗin nan, ko ina za su iya kai miliyan, za su iya kai biliyan, za su iya kowane irin number depending on size ɗin shi dutsen. Kuma kowanne daga cikin wannan ƙanana ƙananan masses ɗin akwai acceleration due to gravity a jikin shi, which is g. To sai mu ce weight ɗin shi wannan particle ɗin shi kadai is equal to mg, and we have a lot of them. So amma tunda suna dunkule ne gaba ɗaya a matsayin wannan dutsen gaba ɗaya, so zaka ƙarfin su ko kuma duka wannan nauyin zai tattara a wani point ne. Wannan wajen shi ake kira center of gravity, G. To sai mu ce menene weight ɗin shi kenan, shi dutsen gaba ɗaya is M, capital M, which is summation of all these small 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 tiny m's in nan times acceleration due to gravity, G. Sai muka ce bari mu defining. The center of gravity of a body is defined as the point of application of the resultant force due to Earth's gravitational attraction on the body. Kamar yadda muka sani, duk lokacin da ka daga abu a sama, in ya kubuce a nan ka faɗuwa zai, in ka wurgo shi ma faɗu, in ma ka sake shi faɗuwa zai. Me ke sa shi ke faɗuwa nan? Akwai wani force of gravity da ke jawo shi. Kuma mun gani tun a lecture mu ta biyu cewa shi wannan force of gravity din daidai yake da weight din body din, which is equal to mg. So the point at which wannan force din yake acting shi ake kira center of gravity. Shine the center of mass of the body, where total mass din wa'annan tiny particles in yi concentrate, ma'ana duk ya taru a nan wajen. So abu na gaba, akwai methods na location of center of gravity. Idan aka baka bodies, abubuwa daban-daban, aka ce ka samu center of gravity ɗinsu, yaya ake yi? Akwai method daban-daban, amma dai a wannan level ɗin method guda biyu ne kawai ake so a koya. Shine akwai balancing method, akwai kuma plumb line method. To bari mu fara da balancing method. Muka ce this method is used to find the center of gravity of objects of regular shapes like plane sheets of metal and similar object. Misali, shi in kana so ka amfani da balancing method, sai wannan abin yana da regular shape. Misali, a baka wani metal wanda yake shape din shi kamar na rectangle ne, ko a baka katako wanda shape din shi kamar na rectangle ne, ko kuma square ce. So irin wa'annan masu wannan shape din su ake cewa object of regular shapes. So ya ake yi? Abinda ake, sai ka samu siririn abu, shi ne muke kira pivot mu. Sai ka tsaye da shi vertically kamar yadda muka tsaye da wannan. Sai ka ɗauko shi wannan sheet of katakon ko karfan da kake so ka samu center of gravity din shi, Sai ka ɗaura shi akan wannan kaifin, kai ta adjusting a hankali hankali har ka samu ya tsaya. Da ya tsaya, sai ka samu biro, sai ka je ka ja layi wurin da ya taɓa wannan pivot ɗin. Layin da ya taɓa pivot ɗin, sai ka ja layi, mu ɗauka shi ne line A B ɗin nan. Sai kuma mu karkata shi, mu sa shi ta haka, shi ma mai ta adjusting har sai ya yi balance. In yi balance, shi ma sai mu ja wani layi, mu ɗauka shi ne wannan layin, line CD. AB da CD sun haɗe a nan wajen, kuma nan ne center of gravity din. So idan kana so ka yi proving, sai kuma ka karkata shi, ka sa shi ta wannan angle din. Shi ma idan ya zo ya balance a kan nan, shi kenan, sai ka ja layi shi ma EF. To za ka ga line EF ya zama ya yi passing through inda layuka biyun farko suka haɗu. To wannan mahaɗar ita ce center of gravity din shi wannan body din. Kuma mun ce ana yin amfani da shi ne for bodies of regular shape. To sai kuma plumb line method. To menene plumb line din, ko kuma yes, menene plumb line shi da kanshi? Muka ce shi plumb line din is a device which is made by attaching thin string to a heavy object like metal bulb. Ma'ana, shi wannan plumb line din ana yi shi ne a samu zare, sai a samu wani ƙarfe mai nauyi ko a samu dutse mai nauyi, sai a ɗaure shi a ƙasan zaren. Kai kuma sai ka riƙe ɗaya ƙarshen. In ka riƙe wannan ɗaya ƙarshen, za ga nauyin nan na wannan ƙarfen ko dutsen zai sa wannan zaren ya miƙe straight like this. So idan ya miƙe straight line, ya yi ba mu abin da muke ce ma plumb ɗin kenan. Aka ce plumb, abu ya yi straight kenan dama. To ya ake amfani da shi wannan method na plumb line? Idan misali za a bani wani object wanda bai da regular shape, misali mu ɗauki kamar wannan dutsen, a ce mu samu center of gravity din shi. Dutse ne mun malalle, baka isa ka sa shi ya balance akan wannan edge din da muka yi yanzu ba. To abin da za ka yi, sai ka samu kamar huda ɗaya nan, a kira hudar A, kamar wata anan a kira ta B, kamar wata anan a kira ta C. To idan ka samu hudojin nan guda uku, sai ka zo ka samu wannan clamp and stand nan naka. Wannan wani siririn rodi ne ko kuma abin nan kusa. Sai ka ɗauko shi wannan dutsen da kai mahuda ɗaya, biyu, uku, ABC, sai ka zo ka zira shi cikin wannan ƙarfen ta huda ta farko A. Idan ka sake shi, zai ɗan yi rawan shi, ya gama rawan shi, sai ya tsaya cak. Sai ka ɗauko wannan plumb ɗin, shi ma ka zira zaren a jikin wannan kusan. To za ka ga layin zaren nan ya bi jikin shi wannan dutsen. Sai ka ja layi da pencil, ka samu line 1 kenan. Sai ka zara shi wannan, sai ka ƙara zira shi ta ɗaya ramin, mu ɗauka ta B kenan. In ya gama rawan shi, ka sa mai plumb line, ka ja wani layi, za ga layukan guda biyu sun haɗu da juna. Nan ne center of gravity. Shi ma idan kana so ka yi proving, sai ka cire shi, ka sake hanging ɗin shi ta rami na uku C. Bayan ya gama rawan shi, ka ja layi. In ka sa plumb line, za ka ga wannan layin shi ma ya haɗu inda wa'incan guda biyun suka haɗu da juna. Da ya fi wannan shine mene? Center of gravity ɗinmu. To abu na gaba shine types of equilibrium. Mun dai ce da ma whenever a body is in equilibrium, ya yi balance kenan. Mun aka ce body is in equilibrium, ya yi balance, bai karkata nan gefen ba, bai karkata can gefen ba, inda ya rinjaya, ya tsaya cak. Shine muka ce a body is said to be in equilibrium when it is in balance state. The basic types of equilibrium are stable equilibrium, unstable equilibrium and neutral equilibrium. Idan body yana balance point, sai mu ce yana equilibrium. Sai aka ce akwai equilibrium kala uku: akwai stable, akwai unstable, akwai kuma neutral. To bari fara da stable equilibrium. In ka ce abu stable, ma'ana abu ne da zai iya tsayawa inda ke ba tare da yana wani canzawa ba. To ya ake samu stable equilibrium? In kana so ka samu stable equilibrium, shine a body is said to be in stable equilibrium if it can return to its balancing position when it is displaced, ma'ana tilted, through a fairly large angle. Misali, wani abu yana tsaye, sai ka karkata shi, karkatawan kuma ya zama nan samu angle mai girma. In ka sake shi, ya dawo ya sake zama inda yake. To sai mu ce wannan yana stable equilibrium. Example ɗin da muke badawa wajen nuna stable equilibrium shine a samu bututu na zuba mai a cikin tanki misali. Bakin shi ɗin nan mai faɗi, sai kwantar da shi a ƙasa. Idan ka zo ka danna wannan, ka karkata shi gefe haka, wannan bakin zai ɗaga, ɗaya yana na a tokare. Idan karkata shi angle sosai, in ka sake shi, zai ƙara dawowa ya rufe inda yake. To sai mu ce wannan yana mene? Stable equilibrium, because zai iya dawowa position ɗin shi Even though an yi displacement ɗin shi through a large angle. Wannan shi muke kira stable equilibrium, inda zai iya dawowa bayan ka karkata shi through a fairly large angle, kamar wannan cone nan, in karkata shi zai iya dawo kwanta. To sai kuma dan uwan shi na biyu shine unstable equilibrium. In ka ce abu is unstable, abinda ba wani tsaye ba, nan da nan zai iya canzawa ko zai iya faɗi. Muka ce a body is said to be in unstable equilibrium if it will fall when it is displaced or tilted through a small angle or even by slight vibration. Duk wani abin da in ka dan karkata shi ko dan yayi zai faɗi, ko kuma ko da ma motsi ya ji zai faɗi, sai mu ce to wannan yana unstable equilibrium. Kuma example da muke ba da shine ka samu wannan dai cone din ka, abin nan funnel din, bututu na zuba mai, sai ka samu ka iya tsayar da shi akan wannan siririn tsinin nashi. To ka san wannan ko iska ta buga zai faɗi. So wannan shi ake kira unstable equilibrium. Sai kuma neutral equilibrium. In ka ce abu is neutral, dan ba ruwan mu kenan. Aka ce this is a type of equilibrium where the body remains in its equilibrium position even when it is rolled to another position. Idan da zaka samu wannan kakakin sai ka kwantar da shi, da Allah dan ka buga wannan ya tafi ya gama rawan shi da yana nan a kwance dai. Shine even when it is rolled to another position. In ka ƙara buga shi ka gara shi ya gama rawan shi da yana nan a kwance haka. So irin wannan shi ake kira neutral equilibrium, ba wani abu da zai iya canza shi kenan. So yan wawayen su ne types of equilibrium guda uku, kuma wannan shine ya kawo ƙarshen darasinmu na yau. Mai neman ƙarin bayani, ga nambobin waya, ga email addresses. Kuma muna gode ma kowa da ya ɗauki lokaci wannan kallo. Sannan yan uwa, muna da buƙatu wajen Allah. Allah ka yaye mana lalurori, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka sa mu cika da imani. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.